Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shine dabarun fassara. A baya mun yi magana kan waɗansu daga ciki, yau kuma za mu yi dubi ne a game da guda biyu. Na farko, sanin al'adun mutane. Wajibi ne mafassari ya riƙa la'akari da al'adun waɗanda zai amfani da harshensu a yayin fassara, ko daga harshen asali ko kuma na harshen karɓa. Wajibi ne ya kasance mafassari yana da cikakkiyar masaniyar irin al'adunsu. Hakan shi zai ba shi damar iya zaɓin kalmar da ta dace da yin fassara ga abubuwan da suka shafi al'adun waɗannan al'umma. Misali, wanda aka yi wa rasuwa ko wadda aka yi mata rasuwa, idan za a je gaishe ta akan kira irin wannan gaisuwar ta'aziyya, wato gaisuwar mamaci ko kuma mamaciya. A Ingilishi ana kiransa condolence. Misali na biyu, jaje ko jajantawa. Wanda ya rasa wani abu na kadara ko na dukiya ko kuma wani abu makamancin haka, idan wani abu nashi ya ɓace ko aka sace mai mota ko wata dukiya, akan ce jajantawa, akan je a jajanta masa. Irin wannan jaje a Ingilishi ana kiransa sympathizing. Sanin wannan al'ada na mutane zai iya sa mutum ya samu sauƙin zaɓen kalmar da ta fi dacewa ya fassara ire-iren waɗannan abubuwa na al'ada. Misali na uku shine kakaki ko kuma mai magana da yawun al'umma. Idan aka ce kakaki na majalisa, a nan ana nufin Speaker, House of Representative. Akan ce mishi kakakin majalisar wakilai. A nan idan aka ce kakaki, wato kamar shugaba ne na wannan rukuni na al'umma na majalisar wakilai kenan. Haka kuma idan aka ce mai magana da yawun al'umma, wannan ma wani ɓangare ne na shugabanci da a Ingilishi ake kiransa PRO, wato Public Relation Officer. A nan tare da wasu misalai haka na al'ada, sai in mutum yana da cikakkiyar masaniyar bisa ga al'ada yaya ake amfani ko yaya ake ba da ma'anar kalmomi daga harshen asali zuwa harshen karɓa kafin zai samu damar bayar da cikakkiyar ma'anar wannan kalmar. Daga cikin dabarun fassara shine ba a cika so fassara ta nuna kanta cewa ita fassara ce ba. Abin da ake nufi a nan shine idan har in aka fara gabatar da harshen asali, musamman a maganganu na azanci, za a ga cewar irin ma'anar da ake samu a zuwa ga harshen karɓa sukan saɓa wa yadda suke a harshen asali, har ta kai ga a fara gani ko a fara jin cewar ai wannan ba fassara ce ta harshen asali ba. Irin wannan fassarar tana yiwuwa ne a fassara mai ‘yanci, ta yadda idan aka fassara musamman kare-karen magana, za a ga cewar abin da aka ambata daban, sannan sai a ga cewar irin ma'anar da aka samar daban. Kamar misali, "He who live in a glass house should not throw stone." Za a ga cewa nan an ce "He who live in a glass house should not throw stone." A Hausa kuma sai a ce mai kaza a akulki baya jimirin as. Kenan a nan magana ce ta jawo hankali da ke cikin magana ta azanci, ta yadda idan aka fassara harshen asali zuwa ga harshen karɓa, sai a ji ai ba a ambaci ire-iren kalmomin da suke harshen asali ba a cikin fassarar da aka samu na harshen karɓa. Wani misalin kuma a nan shine "To be late is better than never." Da Hausa sai a ce zuwa da wuri ya fi zuwa da wurwuri. Shi ma wannan idan aka duba sai a ga cewa a'a, to ai an samu saɓanin kalmomi a harshen asali a yayin da aka fassara zuwa harshen karɓa. Hakan ya sa aka tabbatar da cewa ba a cika so fassara ta nuna kanta cewa ita fassara ba ce, musamman a irin wannan tsari na fassara mai ‘yanci. Wani misalin kuma a nan shine What is good for the goose is also good for the gander. Abin da ake nufi da Hausa a nan shine rama cuta ga macuci ibada ce, ko kuma a ce abin da ya ci a wai baya barin doma. A nan kun ga cewa ga irin tsarin da harshen asali ya zo da shi, sannan kuma ga irin tsarin da harshen karɓa ya taho da shi. Amma duk dai idan aka duba za a ga cewa ma'anar kenan. Me ya samar da damar tabbatar da cewa ma'anar kenan? Saboda mutum yana da masaniyar harshen asali da kuma harshen karɓa dangane da al'adun kowannensu. A nan zan dakata cikin wannan shiri. Ku ci gaba da liking, ku ci gaba da sharing, ku ci gaba da subscribing. Naku Yakubu Muhammad Harun.